Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a da cikin shirin namu na Ciki Lafiya Baka Lafiya na wannan rana, wanda a cikin shirin namu na yau za mu yi wa amarya bayanin yadda za ta sarrafa wato ainihin catfish ɗinta ta yi farfesu da shi, saboda mafi aksari waɗansu zai zama suna da kifin an kawo, mai gida ya kawo kifi, musamman yana sha'awar catfish, ya kawo miki shi wani sa'in daga gidan gonarsa ya ɗauko kawai ya kawo gida. To waɗansu ana samun matsala ta wajen za su gan shi da ransa sai tsoro ya kama su. To akwai hanyoyin da ake kashe kifin nan cikin sauƙi. Wani suna iya za a ga wato wata kawai ta daga gidanta ta fita a guji, ta je ta ɗauko muciya ko taɓarya ta wani gida da na taɓa zuwa haka na gani za a yi wato farfesun kifi, aka ɗauko turmi, aka ɗauko taɓarya, wai za a kashe kifin a ciki. To in kika rafka kifin nan a gadon rafka mai, za ki iya jin ciwo ke ma. Kuma kullum a girki abin da ake buƙatar safety, lafiyar ki, lafiyar kai ita ce mafi amfanu, ita ake fara duba. Saboda haka a cikin shirin namu na yau za ku ji yadda ake kashe kifin nan cikin sauƙi. Kifi dama ai musulmin nama ne. To yanda ake mai shine, idan kika samu bucket ɗinki ko kuma wani mazubi mai murfi, sai ki ɗauko gishiri, sai ki barbaɗa a ciki, sai ki zuba kifin. In kika zuba kifin, sai ki ƙara ɗauko wani gishirin, sai ki barbaɗa. Shi jikinsa baya son wannan gishirin nan. Saboda haka kawai ki rufe shi alaji, ki ɗan bashi kyakkyawan minti 1, 2, 3, 4, 5, za ki ga ya rasu, za ki ga yana fata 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 a ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, in kin ga dama za ki iya samun buhu. In kika samu buhu, in kika sashi a cikin wannan buhun, sai ki samu wannan gishirin, sai ki barbaɗa. Nan ma za ki ga yana tabbata tambal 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 tambal. To yana gama tambal tambal ɗin nan, to kifin nan fa ya riga ya rasu in kika ba shi kyakkyawan minti 5 zuwa 10. So wannan ita ce hanyoyin da ake bi a kashe wannan catfish din. Sai abu na gaba wajen gyara shi. Idan aka bi mu a cikin, so idan aka bi mu za a ga, kun ga kamar wannan wanda kuke gani, za ku gan shi da ransa ko? Gashi nan yana motsi da ransa, gashi nan kun gan shi, wannan mai rai ne. So in kika tashi, idan mai gida ya kawo, abu na farko da zaki samu nan ɗinsa, sai ki tsaga da wuƙa nan wajen. Idan kika tsaga nan gurin da wuƙa, sai ki ciro kashin ciki, sai ki wanke shi da mai da ma'aukal ko kuma ruwan vinegar. So ruwan vinegar shi zai fitar miki da dukkan wani pathogenic da suke cikin nan gurin. Sai kuma mai, sai kuma yauƙi. Za ki ga yana yauƙi, yana za ki ga jikinsa haka, an gani, za ki gan shi yana yauƙi haka, yana yauƙi haka. So idan yana wannan yauƙin, abin da ake bi a cire wannan yauƙin shine a samu ruwan vinegar, sai kuma a zuba gishiri, sai ki wanke abinki a ciki. So in Allah da inda kika yi haka, za ki ga wannan kifi ya riga, wato ya riga ya wannan, ya riga yauƙinsa ya riga ya fita, yauƙinsa yana fita kuma shin kenan. So wata kuma gashi za ta yi. So in gashi za ki cire wannan abun, wannan da ake gani, za ki samu wuƙa, sai ki ɗan sare nan gurin. Kina sare nan gurin, to ko da kin sa shi a cikin vinegar, a cikin foil paper, za ki yi marinating ɗin abinki, za ki gasa abinki salin alin ba tare da an samu matsala ba. Saboda haka za ki cire nan gurin. In kika cire nan gurin shi kenan, sai kuma ki zo ki cire nan ɓarin shi ma, sannan ki zo ki zuba spices ɗinki ko kuma ɗanɗanonki, ki zo ki fara gashinki. To mu yau dai farfesunsa za mu yi, saboda yana ɗaya daga cikin abin da yake bawa waɗansu matan matsala wajen tsaftace shi, wajen gyara shi, ƙarnin ya fita ki ji shi fes. Ba wai ki ɗauko garlic, ki ɗauko citta, kanumfari, daddawa ki sawa farfesu shine ake buƙata ba. Abu na farko da ake buƙata, ki tabbatar kin cire wannan ƙarnin. Cire ƙarni shine abu na farko. Idan ƙarni ya fita, to dukkan abin da kika zuba mai za ki ga zai ba da ma'ana, zai ba da light. So da fatan amarya ko uwar gida Za ta bi wannan hanyar da za mu bi kiwon mijinki yadda zai iya manta hularsa in ya fita ya dawo. So yanzu an aka bi mu a hankali za a ga wato yanda za mu yi wannan farfesu na wannan kifi wanda ake ce mai catfish. Jama'a, a bi mu a hankali za a ga yadda za mu haɗa. Jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka wanke wannan kifi. Kamar yadda muka yi bayani, shi wankin kifi akwai hanyoyin da ake bi wajen wanke shi. Mun kuma nuna, mun kuma yi bayani, mun kuma yi a zahiri. Duk kifin da kika wanke shi, ma'ana catfish da kika wanke, kika taba, kika je na santsi, to alamar cewa ke mun yi tsalle fa a cikin jumping, ma'ana wankin kifin ki bai fita ba, har yanzu akwai karni. Karnin shi yake haifar da wannan santsin. Saboda haka wannan kifi mun wanke shi tsaf ya fita. Yanzu abin da ya rage, mu zo mu haɗa sauce ɗinmu. Sai kin haɗa sauce ɗin, sannan za ki zuba kifin akan wuta. Yaya za a haɗa sauce? Na farko kina buƙatar ɗanyar cittaki ko kuma ta gari. Sai kuma ki nemi me? Sai kuma ki nemi wato li. Li wani jinsi ne na albasa, wanda albasa ce da take da matuƙar amfani musamman ga ma'aurata da kuma ma wanda ba su da auren, wanda dai bikin su ya wantso. Ma'ana tana ƙara lafiya, tana ƙara abubuwa a jikin ɗan adam. Saboda haka wannan albasar za ku ga yanayinta ba irin yanayin noma albasa ba ce ba, waɗansu ma za su ce ba su taɓa ganin ta ba. To daman wannan shine amfanin wannan tasha, mai ta dinga binciko abin da ba a sani ba, ta gaya wa mutane, a kuma je a nemi amfaninsa, a kuma gwada, a kuma yi. Saboda haka a yau za ku ga yadda albasar take. Za mu yi amfani da wannan albasa, sannan za mu yi amfani da wato abin da ake ce mai ɗanyar citta ko kuma busasshiyar citta. Sai ki ɗan nemi ɗan kori ɗinki ɗan kaɗan da kuma daddawarki. Daddawa tana da matuƙar amfani a wannan farfesun. Sai kuma dankalin turawa, shi ma na ɗaya cikin abin da za mu yi amfani da shi. Sai kuma koren attaruhu, amma dogo, za ku gan shi inda kuka bi mu a hankali a yanayin lokacin da za mu haɗa shi. Abin da ya rage miki shine za ki amfani da shimar. Shimar za ki sa ɗan kaɗan, shi ma yana ba da ma'ana. Za a ga lokacin da za mu ɗauko shi kamar yadda aka yi gani. Wannan shine shimar amma busasshe. Kun san akwai busasshe, akwai ɗanye, kuma kowanne akwai inda ake amfani da shi. Wannan shine wannan iya wannan ya ishe mu wannan shimar ɗin. Saboda haka kada dai a manta, wannan shimar ɗin yana da ƙanshi sosai, yana ba da ma'ana sosai. Idan ƙanshinsa ya haɗu da ƙanshin citta da na tafarnuwa da na daddawa, to za ki ga ya ba da wata ma'ana mai zaman kanta. Saboda haka jama'a, kada dai ku manta, ina ƙara bayani, dukkan wanda yake buƙatar ya koyi girki a duk inda kake a faɗin duniya, kawai ka bi wannan lambar kamar haka: +234 900 900 61. A bi mu a ga yadda za mu haɗa wannan farfesu. Kuma kada ki manta, shi baya ɗaukar lokaci. Lokacin da kika riga kika zuba sauce ɗinki, ba maganan mai, kuma yajin kuma ya zama ɗan kaɗan. Lokacin da kika zuba sauce ɗinki ya tafasa ɗaya biyu, shin kenan sai ki ɗauko kifin ki da kika wanke, sai ki zuba, sai ki rufe shi a tukunyarki. A bi mu a ga yadda za mu haɗa wannan farfesu na kifi.
Jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka kammala wannan farfesu na kifi, wanda kuma kamar yadda muka yi bayani, wannan duk inda Allah ya taimaki mutum ya fara habzi da shi, musamman waɗanda suka yi azumi ko kuma da safe, yana da daga cikin abin da yake ƙara taimakawa wajen lafiya, musamman yadda muka yi amfani da abubuwan da aka gani a ciki. Kun ga yadda ya yi, ga kaloli nan sun fita, mun samu red color, mun samu white color, mun samu kuma wato ainihin green color ko. Sannan kuma duk wanda ya kalli yadda kifin yake a ida ma zai baka sha'awa kafin ka kai baka. So duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan kifi. Kamar yadda ake gani, an ga yadda kalarsa ta fita ko. Duka duka wannan kifin yana ɗaya daga cikin kifin da za mu yi a wannan shiri namu na Ciki Lafiya Baka Lafiya. Assalamu alaikum wa ila liqa.